Wannan sirrin cika alkawari ne. Idan wani ya ma alkawari zai baka kuɗi, ko zai baka jari, ko zai baka abin hawa, ko zai baka wani wata kyauta, ko zai neman maka aiki, ko zai cike maka wata takarda, ko wani babban al'amari dai da kuka yi wani alkawari da mutum kuma ya kasa cika ma wannan alkawarin, kuma ka san yana da ikon da zai cika ma wannan alkawarin amma ya ƙi cika maka shi. To insha Allahu ga wannan sirrin. Wannan sirrin sirri ne mujarrabi, sirri ne na ƙahariya. Takura wa mutum ko kuma tilasta wa mutum ya cika alkawarin da ya ɗauka. Insha Allahu in dai kai wa mutum wannan aikin ba zai taɓa samun kwanciyar hankali da natsuwa ba har sai ya cika maka wannan alkawarin da shi ya ɗauka da kansa. Ba mu ce a yi wa mutum wanda ba shi ya ɗau alkawari ba, amma in dai har shi ya riga ya furta da bakin shi, zan yi abu kaza, zan yi abu kaza, ko kuma zan maka abu kaza, ko kuma na baka abu kaza, to insha Allahu a yi masa wannan aikin da kanshi sai ya cika wannan alkawarin. Yanda kuma ake yin wannan aikin, to insha Allahu da farko za a samo allon ƙarfi. Idan aka samo allon ƙarfi sai a rubuta wannan hatimin. A tsakiyar wannan hatimin za a sa sunan wanda ake so a yi ma wannan aikin, ko waye, ko mace ne ko namiji, insha Allahu. Idan aka tashi sai a samu garwashin wuta. In aka samu garwashin wuta, a garwashin wutan za a samu turaren wuta mai ƙamshi sai a saka. Bayan an sa wannan turaren wutan sai a ɗora wannan allon a kai. Insha Allahu sai a zo sai a yi muftahul amal. In aka yi muftahul amal sai a zauna a kama wannan wuridin wannan ayar: wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula, wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula, wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Ana yin wannan wuridin wannan ayar kafa 1000. Za a ɗauki wannan aikin adadin har kwanakin gama wannan aikin. Idan an gama, a samu wani abu ko dabino ko ƙosai ko waina mai zafi a raba wa yara sadaka. In sha Allahu, in Allah da in dai shi ya ɗaukan maka wannan alƙawarin aikin, alƙawarin zai maka abu kaza, da kanshi sai ya zo ya nemo ka ya cika wannan alƙawarin. Wannan sirrin izinin shi shine a yi comment da salatin annabi, sannan a yi sharing wa 'yan uwa su amfana. Don neman ƙarin bayani kuma za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan numban waya da take sama insha Allahu.